Ƙasa, a kuɗin Najeriya. Ni dai na tabbatar da kuɗi na, wallahi ba zan yafe ba ko ba zan taɓa yafewa ba. Ban yafe ba ko ba zan yafe ba. Wannan irin tausayi ne? Mutane ba sa iya cin abinci, ba sa iya sha, ba sa iya siyan magani, ba sa iya komai saboda zalunci, saboda rashin mutunci. Ku zo ku ɗebi dukiyar al'umma, ku je ku ba waɗansu 'yan iska 'yan bol. To wannan tambayar ya za ku ansa ta a gaban Allah? Ana yanka mutane a jeji, a Katsina a yanka, a Zamfara a yanka, a Sokoto a yanka, a Kogi a yanka, ko ina jini ake zubarwa na bayin Allah talakawa wanda ba su da komai, ba su da wanda zai taimake su, ba wanda zai kula da su. Ku kuma kun zama la'anannu, tsinannu, marasa manufa, waɗanda Allah maɗaukin sarki wallahi ba zai taɓa ƙyale ku ba. In je za a dinga kashe al'umma kuna ƙyale su. Constitution da kai imani da shi ya ce duk wanda ya kashe wani a kashe shi. Domin je karanta chapter 4 na 1999 constitution, chapter 4 na 1999 constitution, section 33 ya ba kowa right to life. Sannan section 45 ya ce duk wanda ya breaching right wani, shi ma ya breaching nasa. In ka kashe wani, a kashe ka. In ka hana wani zaman lafiya, a hana ka zaman lafiya. Kuma waɗannan mutanen Allah ya nasanta a littafinsa, ya ce: "Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasula wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun alim." Allah ya ce a kashe su, constitution ya ce a kashe su, amma kun ƙyale suna kashe talakawa bayan Allah. Kullum suna cikin bala'i, kullum suna cikin musiba. Inda wani yaro ne yanzu zai zo yi wata magana da ta shafi shugabancin ƙasa ko ta shafi wani abu kaza, cikin dare za a zo a kama shi, za a yi tracing sa a kamo shi. Amma waɗannan la'anannun bayan Allah tsinannu da suke tara mutane a jeji, suke kashe su, suke karɓe musu kuɗi, suke hana su walwala, amma kun kasa yin komai a kansu. Ya Allah, duk wanda yake da dama da zai maganin wannan matsalar kuma ya san zai iya kuma ya ƙi, Allah ka haɗa shi da bala'in da ya fi na 'yan bandit. Allah ka haɗa shi da musiba da bala'in da ya fi na 'yan bandit. In dai mutum yana da dama, ya san yana da abin da zai iya yi don a daina al'umma wannan, ya Ubangiji Allah, kar ka bar shi da shi da iyalin sarara a wannan rayuwar. Ya 'yan uwa, iya daga cikin abin da za a tambayi mutum shine tambaya guda huɗu a ranar alkiyama. An amsa tambaya guda huɗu. Manzo Allah ya ce: "Lan tazula qadama abdin inda rabbih yawm al